Sadiya Haruna ta fusata saboda an ce ba ta ƙaunar Annabi. 'Yan ta'adda sun fito da sabuwar dabara. Kamar dai yadda aka sani a koda yaushe a kowane lokaci, Sadiya Haruna tana kiran kanta Sayyada. Sayyada sama, Sayyada ƙasa. Duk shafukanta na sadarwa ma abin da ta rubuta kenan, wato Sayyada Sadiya Haruna. Kuma ta saka wa kanta wannan suna ne a matsayin Sayyada mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a gefe guda mafi akasarin mutane ba sa kallonta da wannan siffa ta Sayyada. Suna kallonta ne a matsayin wata mara kunya, 'yar iska, fitsararriya da dai sauran irin waɗannan siffofi. Wanda har yanzu ita dai wannan bai sa ta daina kiran kanta a matsayin Sayyada ba. Sannan kuma wasu daga cikin mutane ma suna kiranta da Sayyadan. To yanzu dai an fusata Sadiya Haruna, ta fusata iya fusata har ma ta buɗe wuta akan wasu da suka yi bidiyo a TikTok a cikin shirin kai tsaye wato live program. Suna cewa Sadiyan kwata-kwata ba ta ƙaunar Annabi, Annabi ya yi gabas ita kuma ta yi yamma. Duk abin da take faɗa ƙarya take yi, mayaudariya ce, maƙaryaciya ce, wanda Sadiyan da bakinta take ba da wannan labarin. Bari ku ji.
Sayyada, kina ji na? An yi wacce ta an yi ma misali idan ana ganin ke masifaffiya ne ko ke kin iskanci, an yi wacce ta dama ki ta shanye ki a TikTok, amma kuma yanzu tana ina?
Ni idan Ina ba sa ta
Tana ina? A YouTube ma gaba ɗaya. Wallahi kan mata matan nan da ake cewa ba sa ji suna wani abu, babu wacce ta yi haukan da Munira ta yi.
Wallahi babu.
Gaskiya.
Har gobe kuma yin sa take, babu ruwanta. In ta gani a live ɗinta ne da ke kin san muna shiri da ita sosai, sai ta ce to ga kanwata ta zo za ta dakatar da ni.
Ai ita da kowa haka take.
To kin gani?
Kuma misali su da suka yi mai kyau ba gashi sada tana ganin daidai ba, yanzu an gaya mata tana ɗauka.
To kin san me wani ya gaya min a wani live da rana? Sai an je kina ji? A wani live ne ina wucewa, mutane bakwai ma kawai suke kallon live ɗin. Kawai sai na ji wani wai AA Abbas ne ko menene, kawai ina cikin scrolling, kisan ko baki abin mutum zaki gan abinsa. Kawai sai na ji yake faɗa wai sai ya da Sadiya Haruna da ta riga da ta kwashe kayanta a gaban Allah da manzansa, wai ita ce take wa YY nasiha. Sai in ji wani kuma a gidan kamar tadda ita baka gan ta tsare musu ba, ai idan ta fara tsare musu siyar da maganin mata suke yi da maza. Kin san viewers ɗinsu bakwai, amma son da na hau mutane 200 da wani abu da rana suna ji, na mayar mashi da martani. Babban abin da ya faru mai sa na hau live ɗin ba ma aji na ba ne, mutane bakwai kaɗai ke kallon su, amma akwai magana ɗaya da ya ce mun wai ni ba masoyar Annabi ba ne, ina fakewa da manzon Allah. Na ce ni ko sai na shiga na mayar mishi martani. Na ce mishi alhamdulillah, tunda har ku makiya kun san da cewa ina son Annabi, hasadan ku ta kasa nuna da cewa eh soyayyen annabin na gaskiya ne, kuka zo kuna karyata ni. To ai ni wannan ma babban alfahari na ne da ke komin banza za a danganta ni da manzon Allah. Kuma ni ko karuwa ce mai yin good evening akan titi, idan na ganta wallahi idan ta ce min tana son manzon Allah in rage mata hanya, wallahi sai ta kashe ni a cikin mota, wallahi zan rage mata hanya. Saboda mu duk wanda ya ce yana son Annabi masoyanmu ne, ko kare ne muna son sa. Kuma Annabi na kowa da kowa ne, Annabi ba baban kowa ba, balantane a ce sai mun yanka tiket ɗin son sa.
Sosai ma.
Kuma ko da ƙarya ni Sayyada Sadiya Haruna na ce ina son manzon Allah. Ai makiya kun ji kun gani, rayuwa ta ba baya take ba, gaba.
Sayyada, in kin kwantar da hankalinki, shi san Annabi ba ƙarya a cikin Duk wanda ya ce yana
Annabin ya dafa min. magana ba na son Annabi, sannawa ka tafi Saudiya, duk da cewa na san kiran Ubangiji ne. Amma saboda Allah ya cire muku wannan kwankwaton a ranku, sai ya zama min da gurin nan kamar zuwa kasuwa. Wata rana ban ni ba zan je kasuwa ba, zan kara koma Saudiya.
Sayyada.
Duk abin da mutum zai faɗa a kanka ya daɗe bai faɗa ba duk
Wai ke wai ɗayan tambaye ki yanzu shi saboda Allah ta yaya za inda kika shiga za ki ringa jin wannan abun, to kullum za ki ringa shiga live ɗin mutane kina ɓata lokaci. Wai da ba su kamata ku je live ɗin su bai ku ringa shiga. Ai zagi zagi mutum ya ringa zagin ka, wannan fa nasara ce fa, taki ne.
To wai
To wannan kenan. A wani labarin kuma 'yan ta'adda a jihar Katsina sun ƙara samun ƙarfi sosai da sosai, har ma sun fito da sabbin dabaru. Wasu rahotanni daga jihar Katsina da ke arewacin Najeriya sun tabbatar da cewa 'yan ta'adda wato 'yan bindiga sun kafa sabon sansani a ƙaramar hukumar Bakori, wanda daga wannan sansanin ne suke fita suna kai hare-hare akan al'umma. A yanzu haka kuma wasu 'yan bindigan suna ƙoƙarin kafa wani sabon sansanin daban, shi kuma a garin Tafoki da ke yankin ƙaramar hukumar Faskari, duka dai a jihar ta Katsina.
Wannan ya sa garuruwa da dama a jihar Katsina sun tarwatse sun tashi, yayin da mazauna garuruwan suke tattara kayansu su hijira su koma wasu garuruwan da zama, saboda duk wanda ya sake ya kuskura ya zauna a garuruwan da 'yan ta'adda suka addaba, to tabbas sunansa gawa, kawai sai dai in Allah ne da kwanansa a gaba. A gefe guda kuma jami'an tsaro masu yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Katsina da gwamnatin jihar Katsina suna ta faɗa a kodayaushe cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu akan fatattakar 'yan ta'addan kuma ana samun nasara, wato in ji sojoji da gwamnatin Katsina. A yanzu haka ma jama'a daga garuruwa daban-daban har garuruwa shida a yankin ƙaramar hukumar Bakori suna cikin gagarumin tashin hankali mai tsananin gaske, a cewar wani mutum mazaunin yankin wanda ya nema a sakaye sunansa, wato baya buƙatar a bayyana sunansa a duniya, kamar da yadda shafin BBC Hausa ya rawaito, inda mutumin yake cewa ɓarayin nan dai kullum fitowa suke yi, kwashe mana dukiya suke yi, sun hana mu sakat. Yanzu tsakanin Kakoma, unguwar Lamido, Doma, mun shiga wani ibtila'i wanda kullum ne ɓarayin nan sai an ce mana ga sunan suna fitowa. Mutumin wanda ya nema ɓoye sunan nasa ya ƙara da cewa tun suna fitowa da daddare, yanzu sun fara fitowa da rana. Yanzu haka wasu gudu suke, wasu ma ba su da kuɗin mota da za su tafi, a ƙasa suke tafiya da iyalinsu. To 'yan ta'adda dai tabbas suna sha'aninsu a arewacin Najeriya, suna cin karensu ba babbaka. Domin kuwa har buɗe shafuka suke yi akan TikTok suna wallafa bidiyoyinsu, kuma har ma su yi shirin kai tsaye a TikTok ɗin, wato live program. Kamar yadda yanzu za ku ga wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wanda har ɗan ta'adda ya hau kai kuma aka tattauna da shi a cikin shirin. Lamarin da ya faru a cikin wannan watan na azumi, duk da kalmar da jami'an tsaro suke ta faɗa a koda yaushe cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu akan 'yan ta'addan kuma ana samun nasara, in ji jami'an tsaro.
Ciki ɗiyan masu kuɗi, ai akwai su ciki duk mun
A'a, ba mu ce ɗiyan ma kuɗi dan me dan mu uban mutum na mai kuɗi ya taya bi kuɗin shi ta halal ba shi ba. Waɗanda sun kai swata kuɗin nan na gwamnati sun ka cika cikakkan nan nasu mutum ne na suna an swata ba talakawa ba dan Allah.
To ai akwai irin su din na ce maka kai baka ji ne.
Kai mutumina, kai mutumina. Yanzu jira da yanzu tsakaninka da Allah menene alfarmar da za a yi mana da azumin ga?
Na cin na menene na sakin mutanen koko?
Eh, na sakin mutane dan saboda a su ci alfarmar Ramadan.
To me ya kamata yanzu ku za ku kawo kuɗin su koko dai
Yanzu abokina kuɗi Yanzu har kana ji na?
Yes, commando.
Kai ka ga
Yanzu Allah yankan rake.
yankan rake baka da imani wallahi.
Tsakaninka da Allah yankan rake. Tsakaninka da Allah duk dukiyar da mutum.
Yankan rake baka da imani.
A su sojawan Najeriya, ku sojawan Najeriya ku yi haƙuri.
Aliyu ya fi ka imani.
Talakawa da su dan Allah.
To dalilin me kace haka nan?
Aliyu ya fi ka imani. Aliyu, duk maganar da ake Aliyu bai furta cewa za mu kawo kuɗi ba. Aliyu magana yake yi ta fahimta, amma kai yankan rake ka rinka sa kanka imani mana. Duniyar nan nawa take mutuwa muke
Hasiya ba ni moderator da Allah.
To ai kai kana ji ko?
Wallahi tun ɗazu nake son baka na kasa.
To akwai Kebi Milano, yana da kyau ki ɗauko Kebi.
Wani kebi gidan ya cika ne.
Yo Allah kai ba na da yi wa ka dawo.
Waya ce kake hukin. Waya ce kake hukin.
Gidan ya cika ne ai.
Kana ji
Ai ba space, gidan a cike yake, ta za
A cike yake gidan ai.
Haka ba da
Ya cika ne.
To kai don Allah jidda baka fata na ɗauko wata yarinya ma ni an himan abun kure.
Muna jin ka.